Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da haɗuwa a wannan bigire mai albarka, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, domin gabatar da wasu daga cikin jeran gwanan lakcoci da wannan ainihin wato ƙungiya mai albarka ta Jawahirul Janna ta shirya a cikin sa makonni guda biyu. Muna cikin mako na biyu kamar da aka sani. Insha Allah wannan zama zai gudana kamar da ake gani tare da manyan malamanmu guda biyu a halin yanzu. Kafin a ce komai, za a fara daga kan Alkur'ani insha Allah daga bakin Malam Awais Murtala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألك الناس عن الساعة، قل إنما علمها عند الله، وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا، خالدين فيها أبدا، لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا. وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كثيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى، لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله والرسول فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات، وكان الله غفورا رحيما.
Abu na gaba a cikin ajandarmu shine kasida da za a gabatar takaitacciya daga Malam Aliyu Muhammad Rabi', wanda nake kiran shi Ahmad Deedat Ummu. To dama sunan shi Malam Ali Didat. Insha Allah malam ɗalibi ne na comparative religion, kuma yana da ƙoƙari sosai abin da ya shafi Tattaunawa da ta shafi addinai da kuma wanda ma ba musulmi ba. In kaga yadda ya san Bible, ya san littattafan da ba namu ba ma, sai ma ya ƙure wanda ma yake kiran kansa shi dan wancan addinin.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala ahlihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ya kamata ka san dalilin da yasa Allah ya yoka. Ka sani fa a zamanin da ba bayanin rayuwarka. Wa kake jin zai faɗa maka gaskiya da haƙiƙaninka? Wanda da ba kai ya yi ka, shi ya ce maka ban da shirka. Zo ka san Allah ka gane shi ya ƙaddara rayuwarka, shi ya yo ka cikin musulunci kuma ya ɗau hujja ya baka. Musulunci gaskiya ne, duba ƙur'ani da kanka, duk abin da yake cikinsa gaskiya ne, babu shakka. Babu saɓani a ƙur'ani, yana nan yanzu a haka. Shi kaɗai ne wanda ba ƙarya cikinsa, duba da kanka. Za ka san ilimin cikinsa da ba irinsa duk karatunka. Ai da shi ne za ka gane kuma ka tsira da rayuwarka. Me yasa mana mantuwa ne? Me yasa ba ma kula ne? Kar mu manta da dalilin nan da Allah ya mutane har da aljan don mu bauta masa kaɗai ne, kar mu ƙone. Gaskiyar magana, akwai Allah fa, wannan tabbaci ne. Dubi bambancin dare rana fa, canjin rayuwa ne. Tun kana ƙarami kake lura da komai zamani ne. Ka sani girmanka ko tsufanka duk fa a hankali ne. Mutuwa kuma na zuwa, ka dai ga yau duk ba suwa ne. Duk abin da ya zo ya kauce, ka sani komai daban ne. Me yasa har za ka ɗauka wai fa kai ɗin masani ne? Ilimin da kake da shi yau shi yasa ka ƙi gaskiya ne? Masanin komai da kowa, ka sani Allah kaɗai ne. Allah shi ya yi halitta, duniyar nan shi ya yi ta, shi ya sa duk wani bayanin gaskiya shi za ya furta. Kuma a Alƙur'ani bayani ya fito har mun fahimta. Masu yin ilimin kimiyya, gaskiya yau ta yi halinta. Da fa komai babu shi, ba rayuwa, ba wata halitta, babu ƙirgen lokaci, har sai da Allah ya furta. A bisa umarninsa ne sama da ƙasa sun rabu don wadata. Tunda komai nasa ne, ayar a ƙur'ani na ganta. Annabawa sun bi Allah, sun fi kowa duk nagarta. Su fa zaɓaɓɓu na Allah ne da saƙon musulunta. Al'ummomi da sun ka shuɗe, saƙon su fa ya taƙaita. Annabin ƙarshe kwaɗaha nasa ya game duk halitta. Yin biyayya, bibiyar saƙonsa shi zai sa mu tsira. In muna ƙauna ga Allah, mu bi annabi mai bushara. Amincin Allah da tsira tabbatar su dubu ka ƙara. Bin ƙur'ani da sunna su ne ƙarshen dabara. Wanda zai ce babu Allah, ai yayi babbar hasara. Masu yin wannan tunani a cikinsa akwai fitsara. In kwa sun san musulunci, me ya toshe musu basira? Maza su hanzarta su tuba ko su haɗu da wutar sa'ira. Wasu masu ganin ta yaya za a ce musu za su tsira, sun ga addinin wurinsu babu hikima ba ishara. Don su kuma matsalar tasu, Ubangijinsu mutum ya tsara. Su fa sun ce la ilaha illallah za su ƙara. Wa akhiru dawana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Masha Allah, sai mu ce la fudda fuka. Allah ya ƙara albarka da fahimta da kuma baiwaki. Wato a lokacin da Fakhruddin Razi ya shiga Iraki, kamar da ake faɗa, sai aka taru, aka taru, sai wata tsohuwa ta zo, sai aka ce mata ai wancan yana da Yana da dalilai guda ko 100 ko 1000 cewa akwai Allah. 1000. Sai ya ce, a fillahi shak, dama ana ma buƙatar wani dalili kafin a ce akwai Allah. To, bil asafi shadid, Allah kawo mu wani zamani. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ƙarshen zamani fitintunu za su buɗe da sauransu. Cikin abin da muke fama da shi yanzu, musamman a cikin matasa, shine wannan idea ɗin da malai ɗan ba mu so mun taɓi, wanda a kansa babanmu malamu Sheikh Malam Bashir zai yi magana akai, akan abin da zaka ji wani mutum yana inkarin wai samuwar Allah. Wai duk ayoyin nan ba su ishe shi ba, sai wani bature ne wai zai sa masa shakku, wai yayi tunanin wai ai ba ma Allah. To akwai masu wannan suna nan, kuma da'awar tana nan, ko na ce wannan aƙida tana ta yawo a cikin 'yan uwa matasa, musamman wanda suke karatun boko, kuma aka samu matsala, ba samu background na ainihin wato addini da tarbiyyar musulunci ba sosai. Kuma musamman za ga wanda suka fita ƙasashen da ba na addinin musulunci ba, sai ga kafin ka ce me mutum ya kauce. To wasu kuma da karance-karance da inquisitive nature na matashi, ya je ya karanto ya abin nan. To shi yasa muka ga cikin abubuwan da za a tattauna a wayannan muhadarori, lalle ya kamata a taɓa wannan ɓangaren, saboda magana ce da tana nan tana yawo, wani a shakka tana nan a zuciyarsa tana ta motsi, wani yana ɓoyewa, wani ya tambayi wani, a'a, to questions ɗin naka ya kamata a yi addressing. Ba abu ne da zaka ji kunya ba. Eh, ka samu shakka akan abu kaza, dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, shedan zai zo ya ce maka man khalaqa kaza, man khalaqa kaza, har ya ce maka waye mahalicci Allah. Ya ce idan mutum ya ji wannan, fa yasta'idh billahi wal yantah, ko idan ya ji wannan sai ya nemi tsarin Allah daga shedan kuma ya daina. So ba wani abu ne sabo ba, dama shedan zai ta yaƙi yana so ya ribace ka. To amma abin da ya fi shine a tattauna matsalar, wai ina gizo yake saƙa. Insha Allah wannan shine matashiyar muhadarar ko maƙalar da Malam Bashir zai gabatar mana. Kamar yadda ake faɗa, al-ma'ruf la yu'arraf. Malam sananne ne a ɓangaren da'awa da ɓangaren injiniyanci da ɓangaren tarbiyya da sauransu. Kowa ya san malam a ko'ina a cikin gari, amma dai a taƙaice a sani, malam ya yi karatun bokon sa ɓangaren engineering. Daga nan kuma ya tsallake bokon ya koma ɓangaren addini, tafi Jami'atul Islamiyya da take garin Madina, ya yi karatu a can. Sannan kuma daga nan ya tafi Malaysia, nan ma ya yi karatu. Daga nan kuma ya shiga harkokin da'awa da ainihin wato karantarwa, musamman abin da ya shafi gina ɗan adam tun daga tushe. Malam yana da sananniyar makarantar nan da ake kira Hanan, wanda kowa ya santa, shine jagoranta, shine fikirarsa ce, kuma shi daga ƙarƙashin sa yara da yawa, ƙananan yara sun haddace Alƙur'ani, sun samu ainihin wato foundation mai kyau da yaro zai zama ingantacce. Kuma insha Allah har yanzu ana nan ana ci gaba da wannan ƙoƙari, ana kuma samun natija mai kyau. Muna fata Allah ya ƙara mana lafiya da tawfiki, Allah ya saka masa alkhairi.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah, muna neman gafararsa, muna neman shiryarsa, muna neman tsarin Allah daga sharrin kawukanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shirya ba mai batar da shi, wanda kuma ya batar ba mai shiryar da shi. Ina shaidawa Allah shi kadai yake, ba shi da abokin tarayya, kuma shi kadai ya cancanta a bauta masa. Ina kuma shaidawa cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne, manzansa ne. Duk wanda ya bi shi ya tsira, ya rabauta, wanda kuma ya saba masa ya taɓe, ya halaka. Allah ya ce, ya ku masu imani, ku yi tsoron Allah hakikanin jin tsoron sa, kada ku mutu face kuna musulmi. Ina cewa ya ku mutane, ku yi tsoron Ubangiji wanda ya halicce ku daga rai ɗaya, ya halicci matarsa daga gare shi, daga su biyun ya halicci maza da yawa da mata. Ku ji tsoron Allah wanda kuke roƙon juna da shi, kuma ku kiyaye zumunci. Allah yana sanar da abin da kuke aikatawa. Yana kuma cewa ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, faɗi magana ta gaskiya miƙaƙƙiya, zai kyautata ayyukanku ya gafarta zunubanku. Duk wanda ya bi Allah da manzansa, hakika ya rabauta rabauta mai girma. Saboda yanayin lokaci, gaba ɗaya minti 40 nake da shi, zan shiga kai tsaye cikin tattaunawar abin da aka nema ne magana a kansa. Kamar yadda aka ce, sanin Allah da siffofinsa garkuwa daga sharrin masu nufin batar da mutane akan samuwar Allah. Sanin Allah da siffofinsa garkuwa daga sharrin masu nufin batar da mutane akan samuwar Allah. Ni kuma abin da zan ce shine, zan fara da magana da ɗan uwa ya magana akan ta a shimfiɗar da yayi, cewa in ka ji ana maganan tabbatar da samuwar Allah, akwai kokwanto ne. Inda babu kokwanto, ba buƙatar wannan.
Da haka magana da zan yi, zan yi magana ne akan samar da ko taimakawa duk wanda ya da samuwar Allah ya sami yaƙini, ya samu ƙarin hujjoji da zai mai da martani, ko ya taimakawa wanda ya faɗa ramin ruɗuwa ruɗani. Domin su wayancan ba su isa ɓata lokaci a kansu ba. Domin Allah ya ce wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Abin da yake faruwa shine duk wanda zai ce maka wannan magana ƙarya yake, za mu zo mu gani a fili. Da haka gara mu tattauna akan abin da ni da kai kowa zai amfana. Ba mu tashi a nan ana jin cewa an yi ruwa, an yi me ake cewa, an yi raddi, an yi kaza, an ce musu kaza. A'a, kowa a cikin mu ya ƙara samun imani da yaƙini. Wannan shine yafi muhimmanci. Kuma babu lokacin da za mu yi magana mai faɗi a wannan babin, sai dai kawai mu ɗan ba da haske gwargwadon abin da zai sauƙaƙa. Abu na biyu, saboda yadda ɗan uwa ya fara da kalmomi masu jan hankali ne, musamman na kasidar da ya gabatar, ina ganin zan kwaɗaitar da mu gaba ɗaya. Kasidar nan da da yawa daga cikin mu sun santa, ina so da Allah kowa ya haddace ta, ya haddace da ɗansa. Allah ya ji kan Wazirin Gwandu. Wannan kasidar ta isa amsa ga duk wannan bayanin da za mu yi, amma dai ban fara da ita. Yace ina wani banda kai Rabbu da ba a biɗa ya ce babu. Ina wani banda kai Rabbu da ba a biɗa ya ce babu. Ina wani mai kaɗe aibu gare ni ya zama ceci na. Ku kawo wanda kun ka sani, da komai za ku yi shi sani, da an roƙe shi ba shi hani, faɗa mana shi ku ban suna. Ce ku ce Allahu dan shi na, wani ne duk gazajje na, abu ne ɗan kaɗan daina, ina shi ka jure roƙona. Gama duk wanda ya sanni cikin nemar ka ya ganni, kana ta kula da renona. Wannan kalmomin sun ishe ka in ka koya wa ɗanka, wallahi sun ishe shi duk inda za a je a dawo. Yara ƙanana da ka fara faɗa ka ce ina wani banda kai Rabu da ba bi ya ce babu, kana tambayin su wane za su yi maka? Allah. Ba wai karatu ba ne, Allah ya riga ya ɗora mu, ya yi programming ɗinmu akan wannan. Wannan shine abin da ke fitra. Ina wani mai kaɗe aibu gare ni ya zama ceci na, ku hawo wanda kun ka sani, da komai za ka yi shi sani, da an roƙe shi ba shi hani, faɗa mana shi ku ban suna. Ka ji ya san ce Allah, shi yasa ya ce ku ce Allahu dan shi na, wani ne duk gazajje na, abu ne ɗan kaɗan daina, na shi ka jura roƙona. Gama duk wanda ya sani cikin nemar ka ya ganni, kana ta kula da renona. Na maimaita ne dan saboda la'alla za a yi recording, la'alla wanda ma bai taɓa jinta ba ya ji ta sau biyu, cikin la'alla ya riƙe ta tun da Hausa ne. Wannan dai shimfiɗa ta biyu kenan. Shimfiɗa ta uku, abin da muke buƙata mu gane shi ne Allah subhanahu wataala cikin rahamarsa, mafi girman abin da ke cikin Alkur'ani shine bayani akan waye shi, sunayensa, sifofinsa, ayyukansa. Dama sifofin nasa bayani ne akan ayyukansa, ko bayani akan zatinsa, ko bayani akan aikinsa. Shi yasa ayar da tafi kowace daraja a cikin Alkur'ani Ayatul Kursiyu, Allahu la ilaha illahu alhayyu alqayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Suka ce in ka ga dama kowace aya a kowace gaba ka ce Allahu la ilaha illahu, Allahu alhayyul qayyum, Allahu la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, Allahu lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Bayani ne akan Allah. To kai da kake da wannan sai kuma ka tsaya kana rudani. Matsalar shine tsakani da Allah, cikin mu nan aka rufe masallaci aka ce kowa sai ya fassara wannan aya daga farko zuwa ƙarshe, nawa ne za su fita? Ai ba ma jin Larabci. Yanzu dan Allah wannan uzurin ka kenan gaban Allah. Allah ya ce na aiko ba da Qur'ani, na sau aiko da manzo sallallahu alaihi wasallam, na so kansa qaulan thaqila. Suka ce ai ba na jin Larabci. Suka ce al'udhru akbar min zambi ko la'alla wannan uzurin ka faɗa sai ya fi muni ma akan laifin da kai. Gara ka ce Allah ya mun afuwa, amma ka ce ba na jin Larabci, bayan kuma da yawa daga cikin mu nan bayan yaren mahaifanmu muna jin wani yaren da yawa. Mafi yawancin cikin masallacin na akwai wani yaren da muke ji kuma ba Larabci ba. Da haka dai rashin sanin ma'anar Ayatul Kursiyu shine matsala. Da haka wancan magana da aka faɗa, tsohuwa ta ce wai an ce gashi nan ana nuna shi, gashi nan yana da dalilai 1000 akan samuwar Allah. Ta ce la, ai matsalar shubha 1000 yake da ita, kokwanto ne da shi guda 1000, shi yasa ake ƙoƙarin ya kore wannan kokwanto, yake gani yana da hujja 1000. In ba haka ba aka ce rana, sai ka tsaya kana bani wani dunkulen katon abu da ke bayyana, ai ka ruɗa mutane. Me rana gata kawai shikenan. Shi yasa Sheikh Deedat, Allah masa rahama ya ji kansa ya gafarta masa, wani ya same shi, "Mr. Deedat, he says there is no God." Ya ce yes. Ai kai da kake ya ce, Mr. Deedat, yes. Ya ce there is no God. Sai ya ce congratulations. Ce na gode, godiya nake da wannan bayanin naka. Ce saboda me? Ce because you have done the first step. Ka so ka ke min aikin there is no God except Allah. An riga an yi la ilaha, saura me? Illallahu. So yanzu ba na buƙatar na ce maka Jesus ba God ba ne, ba na buƙatar na ce duk wannan ka huta sanda ni kawai. Yanzu abin da kake buƙata na gaya maka Allahu. To mun gane wannan. Shawarar da zan bawo kowa cikin mu nan, akwai abin da ke ce halawatul iman, zaƙin imani. Wallahi da yawan ba ɗanɗana shi ba. Dama Allah jikan Umar bin Khattab yake ce addinin nan zai fara samun matsala ne da aka samu waɗanda ba san munin kafirci ba, ba san duhun jahiliya ba, suka samu musulunci a bagas.
Da haka in kana so ka gane zaƙin imani, yanzu nan kai googling duk wanda kaga sabon musulunta ne, ka ji labarin musuluntarsa. Za ka ji abin da yake faɗa lokacin da ya karɓi kalmar musulunci. Ka ko wanda za ga har yanzu, misali yanzu Jeffrey Lang, Professor Jeffrey Lang, na fara kallon videos ɗinsa tun 80s, akalla farkon 90s. Professor Jeffrey Lang, ba a wuce shekara 2 ba ko 3, na gan shi a Ingila yana lecture, yana bayanin musulunci sai yana kuka saboda tuna daɗin da ya ji na shiga musulunci. Amma mu yanzu a nan wurin gani wani gani ma kamar alfarma yake maka ya zo masallaci, musamman yana da wani matsayi na rayuwa. So abin da nake so in ce a nan wurin shine, in kana so ka samu wannan fahimtar akan samuwar Allah da kuma wato gaskata Allah da yadda da Allah, ka je ka saurari waɗanda su shigowa suka yi addinin, saboda su sun san abin da suka fito daga cikinsa, sun kuma san abin da suke ciki na haske. Wanda ya san ba kamar suke cewa in kana labarin wuta ko a tambayi balangu. Eh, ƙwarai kuwa, kai tsaye yake shi, ai ba dafa shi aka yi ba. So su sun san wutar, shi yasa sun san labarinta. Da haka wallahi in kana so ka ƙara imani, kullum ka riƙa sauraron labarin sabon musulunta ɗin nan. Daga cikinsu akwai ɗan uwa Dr. Lawrence Brown. Dr. Lawrence Brown likita ne, ophthalmologist, likitan ido, kuma ya yi aiki a sojan America. Asalin ma abin da ya kai Saudi Arabia kenan. Daga baya alhamdulillah Allah masa arziki ya musulunta. Professor Dr. Lawrence Brown, saboda yanda ya bincike har ya kai ga musulunci, littafai rubuta guda biyu. Na farkon nan sai da ya shiga duk wani addini da yake jin akwai shi, sai da ya bincike a kansa, sai ya rubuta littafi guda biyu. Na farko kira shi Misguided God ko sai kira shi Misguided, wanda sun saki hanya ba su da God, Misguided sunan littafin kenan. Sai kuma ya rubuta wani Godded, su kuma wannan suna da God din amma akwai matsala. Ya yi bayanin waɗancan ga inda suka saki hanyar, dama babu la ilahan a ciki, asali babu ilahun kwata-kwata. Su kuma wannan akwai ilahun amma babu illallahu. To Lawrence Brown kissarsa ɗaya ce daga cikin kissoshin da ya kamata kowanne mun ana maganar samuwar Allah ya riƙe ta da ƙarfi. In kana son ka ji ta a sauƙi kuma ka ji saƙon a ciki, ka Google ɗin sunansa za ka gani. Kuma sannan akwai lecture da ya yi wadda take ɗauke da tarihin, yana da kyau kowa ya saurare ta, abin da ya kira da suna The Big Question. The Big Question. Dr. Zakir Naik ke hosting ɗinsa ya gabatar da lecture ɗin. It's one of the most intelligent and well presented lecture akan samuwar Allah da addini da gaskiyar musulunci. To shi Dr. Lawrence Brown, labarin musuluntarsa ya isa ya gaya maka duk, ya takaita maka saƙon gaba ɗaya. Shi ne abin da na fara da shi, na ce ƙarya suke yi in suka ce babu Allah. Shi Lawrence Brown, abin da ya faru da shi shine an haifa masa ya ko ɗana, manta, ana jin ya ce. Sai ya kasance ta samu wani problem na halitta, zuciyarta a toshe, ko in ce wani ɓangare na zuciyarta a toshe. Don haka jinin da ke fita daga jikin zuciyar yana yin sama, baya ƙasa. Kwata-kwata jini baya kewayawa ƙasa. Da haka rabin jikinta ƙasa ba jini, mana akalla ko dai jinin da ke tafiya ko wanda ke dawowa baya zuwa. Da haka kenan babu oxygen da yake kewayawa, ba a cire carbon dioxide wanda ake cirewa daga jikin ɗan adam. A ɗabi'a ta likitanci na zamani, a sanin ɗan adam, abu ɗaya ne kawai, a yi operation, an yi nasara, aka samu aka buɗe ƙofar, aka samu wannan da sauransu, a ceci rayuwarta. In ba haka ba mintuna ne za ta rasu, ko in an daɗe awa, awa ɗaya da yan kuɗoriya. Kuma a lokacin yana asibiti ɗaya daga cikin wanda ya fi kowanne ƙwarewa a duniya gaba ɗaya, asibitin da aka yi Reagan lokacin da aka harbe shi. Kun san Reagan an taɓa harbinsa ko? To asibitin da aka kai shi aka yi masa operation, a wannan asibitin yake aiki. So kaga ƙurewar ƙwarewa ta ɗan adam akwai ta. So da haka aka ce masa ana haihuwarta daga theater room ɗin nan, ko CS ne ko labor room ne, aka wuce da ita operation theater, za a yi mata open heart surgery don a ceto ranta. Kafin a shiga, abokansa likitoci, shine shi ma likita ne, suka kira shi suka ce, "To ai haƙuri, ba kuma insha Allah kaka damu." Shine sai ya fito kamar da aka saba, ko ICU ko theater room. Ya ce da na fito, a lokacin yana atheist, bai yadda akwai ubangiji ba. Ya ce da ya fito daga wurin yana tahowa, sai cikin kadara Allah kuma da yake kwakwalwar ɗan adam an riga an gina ta da yadda da akwai ubangiji. A America, a wannan asibitin kusa da ICU din, kamar yadda a nan za ka gani, suna da prayer room. Kun gane magana? Akwai prayer room, duk da cewa ba a ce masallaci ba, ba a ce coci ba, amma dai akwai prayer room, saboda su da kansu sun gamsu inda aka shiga wannan matakin, me ya saura? Sai dai Allah. Shine wanda zan fara da shi, as-samadu. Sun yadda cewa in aka kure ba yadda za a yi bugu gumu tai gumu, to sai an daga hannu zuwa sama. So da haka ya fito daga tiyata, shi bai da akwai Allah ba.
Shi ne sai ya shiga wannan, sai ga prayer room, har ya wuce, ya je ya dawo, ya je ya dawo. Sai wata zuciya ce masa ya shiga mana. Sai ya shiga prayer room ne, daga dan Bible a gefe, sai shi carpet, shikenan, sai dan kujera ko na abu. An bar shi kawai, kowa ya zo abin da zai yi. To shi bai da akwai Allah mama. Da haka sai ya shiga, sai abin da ke cewa atheist prayer. Kun sai atheist prayer? Ita ce wato mutum ya kai gabar da ya gamsu sai ya roki Allah, amma shi ya ce ba Allah, to ya zai addu'ar? Amma saboda Allah ar-Rahmanu ne, duk da cewa irin addu'ar ita kanta in ni da kai ne ba za ma ka saurare ta ba. Cewa ake Allah in akwai ka, Allah in kana nan, haka suke cewa, saboda bai da akwai shi ba. Amma tunda da ya yarda yana cikin buƙatar yayi addu'a din, shine ya daga hannu ya ce, ya Ubangiji, in akwai ka, ka ceci 'yata, ni kuma na alƙawarin zan gano ka in bi ka. Na'am. Me ake so?
Ba a ɗan ji ne shi ne muke so mu yi faɗin daga speakers.
A sako. Okay, wannan wace ce? Wannan ko? Wannan?
Ta masallaci.
Ko? Yana cewa, ya Allah, in akwai ka, God of course, ya ce in akwai ka, ka ceci 'yata, ni kuma na yi alkawarin zan gano ka in bi ka. Shine wancan littafin na guda biyu da ya rubuta, sai dai shekara 5 yana bincike, Allah kuma ya gane da shi musulunci, ya shiga musulunci. So amma dai a lokacin addu'ar da yake nan, ya ce abin da zai ya fito. Yana fitowa sai suka ce zo, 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 aka kira shi daga tiyata. Kawai sai ya ga an tsaya akan yarsa, ba shiga tiyata ba, ba mata tiyata ba, amma sun tsaya a kanta suna ta surutu, suna ana turanci ba larabci ba, tsakanin likitoci ana bayani. Suka ce zo, wani abu ke gani. Sai aka fara bayani, professor ya ce kaza, wancan ya ce kaza, suna ƙoƙarin su fassara me ya faru, domin tsakanin barinsa da ita da dawowarsa, da lokacin jikinta da tsakiyar nan zuwa ƙasa wani ya blue, ya canza gaba ɗaya. Kawai kana maganar mintuna take jira ta rasu. Kawai sai gashi jikinta ya koma normal, kamar ba ta taɓa samun wannan matsalar ba. Bayan duk an yi test, an yi scanning, an yi picture, an yi komai, an gamsu cewa sai an yi tiyata. Shine suke ƙoƙarin masa bayanin cewa ga abin da ya faru, suna ƙoƙarin su yi bayani a likitance. Yace ni kawai jin su nake yi suna bayani ne kawai, ni na san cewa na yi wata undertaking, ban san yadda zan cika wannan alƙawarin ba. Na tabbata cewa wannan covenant na yi da Ubangiji wanda ke akwai shi din, kuma ya mun abin da nake nema, yanzu ya rage ruwa na ko in nemo shi. To wannan shine matakin farko da za mu fara tattauna akan wannan mawdu'in. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Babu lokacin da za a bi ɗaya bayan ɗaya wannan ayoyin, amma mu ɗauki Allahu samad. As-samadu shine wanda zukata ke fuskanta da bukatu. Shine wanda in ka shiga bala'i da tashin hankali ba abin da ke zuwa tunaninka sai shi. Shine as-samadu. So wanda ya san akwai as-samadu, ba ma wai kawai san da as-samadun bai daga hannu ya ce ya as-samadu kai mun, kuma ya masa. Tsakani da Allah, cikin mu na akwai wanda ba zai iya tuno lokacin da ya daga hannu aka roƙa Allah ya masa ba? Akwai shi? Ƙarya kake. Ga atheist wanda bai da akwai Allah ba ya roƙa an masa, balle ni da kai da muke masa sallah kullun sau 5. Kowa cikin mu ya tabbata wata daga fitowa ka zuwa nan kai wata addu'a kuma Allah ya amsa maka. So wannan dalilul his shine as-samadiyya take tabbatar maka cewa babu wani dan adam face an riga an halicce shi da kudurta cewa akwai Ubangiji, kuma in ta kai kurewa ba wanda yake kira sai shi. Shine zan kara muku da labari na biyu, shi kuma wannan da ke da alaka da samadiyya. Shine ita kuma irin wancan tana cewa ita atheist ce, sai ta shiga merry go round. Kusan merry go round ko irin lila na da ake hawa? Kusan yanzu an ci gaba, sai a yi shi kamar skyscraper, ya kai tsawon misali kamar mu ce Northwest, wancan gidan dogon benin, ko fiye da haka, hawa 30. So da haka in za a hau sai an sa belt, sai an yi waye da sauransu saboda gudun wata kwana. Kaddara Allah, tsinkewa belt ɗin yayi ko manta ce bata sa ba dai, ana juyawa kawai ta subuto. An yi sama da ita kawai sai ta subuto daga wannan merry go round din. Ku tsaya ku tuno cewa inji ne yake juya wannan abun ko? Injin da ke juya wannan, ya kake tunanin dan adam ya shiga zai da shi? Inda ka san injin jirgin sama ko zuke dan adam yake kaman soro. Saboda haka tabbas da ta faɗo cikin injin nan kawai babu magana, an gama. Kawai ta subuto daga nan wurin, kaddara Allah Ar-Rahmanu As-Samadu, kawai tana tahowa fi da wani ɗan fingilallen skirt ɗin nata, sai ya makale a jikin wani ƙarfe daga cikin karafin da suke ɗauke da injin. Sai ga ta kawai a rataye, skirt ya riƙe ta. Yan kwana-kwana suka zo aka tura, aka je aka ɗauko ta, aka sako da ita. Ba wannan ne labarin ba. Da aka sako da ita, yan jarida aka taru. Me kike cewa? Me kika ji a wannan halin da kika shiga? Ta ce, "I was shouting, my God, my God." Sai kuma ta tuno falamma rakibu wa idha rakibu fil fulki ko ce, mind you, I don't believe there is God. Ta ce, "I was shouting, my God, my God."
Ina ta ihu, "Ya Allah, ya Allah." Sai kuma ta tuno, au, ashe fa ta ce ba Allah. Ce, "Mind you, I don't believe there is God." Wa kafaru biha wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Jayayya suke yi, amma zukatan sun gaskata, sun yadda, sai dai girman kai da takadaranci. Shi ya sanya akwai wanda ya rubuta littafi, sunansa There Is No God. Sunan littafin kenan, There Is No God. Saboda da ya zo daga baya ya yi bincike, ya gano cewa abin nan ƙarya ce, sai ya ga in ya zo ya sake littafin ma da wani sunan bai yi daidai ba, sai ya sake buga wannan littafin, yana nan yanzu ana sai da shi, amma sai aka sa "There is no God", sai aka yi cancelling a jikin cover din, aka yi cancelling, aka ce "There is", ba no ba ne, sai ce "There is a God". Ya cire no din ya sa a, "There is a God". There is no God, shi da kansa ya dawo ce "There is a God", shi da karan kansa. Kai, ba ma wannan ba, waɗanda har yanzu suke da'awar, suke kira annabawan wannan kiran zuwa ga atheism, cewa babu ubangiji, su ɗin a rubuce-rubucen su, ka je karanta ka gani, za ka ga abin da suke fatawa, suna cewa the God gene. Me gene? Shine abin da suke cewa dan adam Allah ya halicce shi da wasu halitta a jikinsa wata ke ɗauke da abin da ke tare da shi na siffarsa da sauran abubuwa ko. To suka ce sun yi bincike, sun gano a jikin dan adam akwai gene din da ke ɗauke da imani da ubangiji. Allah ya ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin illa alladhina amanu wa amilus salihati. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Da yawa mun ɗauka ana maganan kyawun diri. Tabbas hakika dan adam yana da kyakkyawan sifa, amma ba nan ake magana ba. Mafi kyawun abin da Allah ya dan adam shine ƙwaƙwalwa. Mafi girman abin da take shine imani. Shi yasa ya ce illal ladhina amanu wa amilus salihati. Da in ba wannan ba sai zama asfala safilina. Falahum ajrun ghairu mamnun, masu imanin kenan. Dan haka Allah dan adam da ya halicce ka sai ya maka abin da ake ce masa programming, shine abin da ake ce fitra. Ya sanya mutum akan fitra. Wancan mun ji dalilin his, dalili na cewa akwai ubangiji, wannan dama kowa yana ganin sa a fili. Annabawan Allah su zo su ce Allah ya aiko su, a ja da su, su ce in ba ku bi ba Allah zai halaka ku, kuma Allah ya halaka. Nawa aka yi? Bayan Allah na ƙwarai a yanzu da baya sun yi addu'a, Allah ya amsa, kowa ya gani. Ɗazun nan zan fito nake jin wannan kissa. Ɗaya daga cikin umara a Saudi Arabia, manya-manyan ministoci na ƙasa, manyan masu mulki a ƙasa, aka zo aikin hajji ranar tarwiya, ranar 9 ga wata, a 8 ga wata, an riga an shiga ihrami ko. Saboda haka da aka zo aka zauna a khaima ana hidima, kawai sai zuciyarsa ta yi masa kunciyarsa ina zai shiga. Kawai sai tashi, ya ce sai ɗau waya, kawai ba security ba kowa, kawai taka da kafa yana ta tafiya, ta tafiya, ta tafiya, kawai ya koma yana ta tafiya, ya je wurin da ba kowa, wurin wani dutse, cikin dare fa, wurin 12 na dare. Kawai sai ya ga wani tsoho a gurin sama da shekara 70. Yana zuwa ya ce, "Yawa bawan Allah, kai ka kawo min nama?" Ya ce, "Ban gane ba, oda kai a kawo maka nama daga Mr. Biggs ko Albaik?" Ya ce, "A na roki Allah ya sai ya kawo min nama ne soyayye, shine nake zaton kai aka turo ka kawo." Ya ce, "Lalle tabbas ka samu." Kawai sai ya tura Google location, Amir a Saudiya, kawai sai ga nama kabaki an kawo. Ya ce, "Lalle na yadda." Sai ce to suna zaune aka dan ci abin, ya ci abin da ya ci. Ya ce kuma yunwa yake ji sosai da alama. Ya gama cin abincinsa, ya ce, "Kana da buƙatar saura?" Ce a ce sai tattara. Suna zaune sai mutanen hajji suka zo wucewa. Sai dan sai ce, "To saura na'ana, shayi da na'ana, saura shayi da na'ana, ba wai shayi ba, shayi da na'ana." Yau ga ikon Allah. Suna zaune yana kallon ikon Allah, sai ga wasu alhazai sun zo wuce, an Yaman ko wata ƙasa dai za su wuce. Sai ce, "Bayan Allah, bismillah, ga abinci." Suka karɓa. Har sun wuce sai wani ya dawo ce, "Ga kofin shayi da Allah, bismillah." Ya ce, "Akwai na'ana?" Ya ce, "Akwai na'ana?" Ya ce, "A ba damuwa, bari in kawo maka." Ya ce, "Yau ga ikon Allah." Sai ce, "To Allah ku taimaka kawo kofi biyu ga wannan bawan Allah, shi ba mu abincin da muka ci." Suka kawo shayi da na'ana aka sha. Ya ce bawan Allah nan kawai sai ya kwanta. Yana kwanciya sai ce, "Kai, ya Allah, ka san ba zan yi bacci ba filo ba." Wannan fa live live yana na a Facebook ina yanzu ka za ka gani malamin da yake ba da labarin, kuma ya san malamin daga cikin aka isar da shi. Ya ce, "Allah, ka san ba zan yi bacci ba filo ba. Allah, filo nake buƙata." Ya ce wallahi suna zaune kawai sai ga wasu mutane sun zo, kuma kan san aikin haji kowa kawai share guri zauna ne. Saboda kawai sai ga wasu mutane sun zo, kowa ya shimfiɗa, wanda ya shimfiɗa shimfiɗa, suka zo suna sa filo suna kwanciya. Sai ce, "Da Allah kuma filo." Sai suka miƙo masa. Kawai sai zaka zai bacci. Yana juyawa sai ya ce, "Ya Allah, wannan zafin ba zan iya bacci ba yau." Wallahi sai iska ta kada.
Dan title ɗin clip ɗin ma cewa yi rajulun ma'rufun fi sama, bawan Allah da sama an san shi, ba wai ɗan duniya ba. Yace sai na ce, bawan Allah, kai ne wane? Yace ali bawan Allah ne daga cikin bayan Allah. Zai sake tambaya, ce kaga bawan Allah, ka tafi kuma maka addu'a. Sai ya ruga, sai ya ruga. Yace sai na ruga da gudu, amma ruga da yayi, akwai wani babban malami na ƙasar Saudiya, bai faɗi sunansa ba saboda harka ta sirri. Sai ce sai na ruga na jin samu malam, na ce malam, ka ji abin da na gani. Yace Allah ya ce zo mu je. Sai suka komo, suka zo suka same shi lokacin dab da asuba, ana zub da asuba, har ya tashi yana gyare gyare zai tashi. Ci bawan Allah, ka tashi? Ce ina tashi, alhamdulillah, zan yi gaban nemi inda zan yi ruwan alwala in sallah. Ce ka san ko ni waye? Yace bawan Allah daga cikin bayan Allah mana. Yana ganin shi amir ne. Ka san wannan waye? Ce sai ce wane ne wane, kamar ka ce wane amir, wane bin wane dan wane. Ka sa ƙasar su kowa ya san su. Kamar misali ka faɗi wani gwamna ko na a ƙasar, ya faɗi wannan kuma babban malami cikin malamin ƙasar Saudiya manya manya, kaga su ma wannan kowa ya san su ko? Ya ce ana faɗa bayan Allah daga cikin bayan Allah. Ya ce ko daga kai bai ya kalle su ba. Sai ya ɗau saddansa yana dogarawa, yana tafiya. Ya ce ya Allah, ka san ba zan iya takawa zuwa inda zan je ba, mota nake buƙata. Ya ce ana yana rufe baki, wallahi sai ga ambulance, ai sunan ba ambulance ba, patrol car, patrol car ta gan shi yana tafiya tana dogarawa, suka ɗauke shi suka tafi da shi inda zai je. Kafin ya tafi sai yake tambaya, sai kita bawan Allah, ka taimaka ka gaya mana wata addu'a kake, me alaka ka da Ubangiji? Yace kai imani da shi, a kai mana addu'a, kai cewa kai mana addu'a, kai mana addu'a, tunda kai addu'a ka ana karɓa. Ce kai ka roki Allah da kanka mana. Sun ce to ana ga kai addu'a ana karɓa. Ce kai ma kai alaka da Ubangiji sai Allah ya karɓa. Abin da yasa na faɗaɗa wannan bayanin saboda wannan magana alhis, wannan live ne, mutum ya gane wa idansa. Kafin wannan na ji kissa, shi kuma a Kuwait ne. Bawan Allah irin wannan shi kuma kamar ka ce Dangote, Allah ƙara masa lafiya da arziki da dukkanin malam masu arziki mu da dukkanin mu gaba ɗaya. Yana zaune a cikin arziki, ana harka ta arziki, kawai sai ya ji shi ma zuciyarsa ta dame shi, kawai sai ya tashi a cikin gidansa ya fito kaman compound, ya fito kai ya dai, kafin ka ce me wannan, kawai yayi tafiya mai nisa, kamar ka ce daga masallacin nan ka kai kamar a ce roundabout din can wurin gada. Sai Allah ya sa da yake mai imani ne, sai ga masallaci, sai kawai ce bari in shiga masallaci, tunda dai zuciya ta yi kunci, mumini sai shiga masallaci zai sallah. Yana shiga sai ga wani bawan Allah a ciki yana addu'a, yana sallah kai. Yace kafin na idar da sallah, ya idar da sallah, yana addu'a yana kuka. Yace da ganin su cikin damuwa, yana kuka yana addu'a. Yace ina sallami ya nasu shi, bawan Allah, me yake damun ka? A ce maka Dangote, ya ce me kake damun? Ya ce bashi. Kamar ya tsaki ko irin ba nawa ake bin kai? Ce 100,000 misali na kuɗin mu. Yace a lokacin da 3,000 ko 5,000, a 300,000 ko 500 ma a cikin wallet ɗin shi. Kawai sai ya sa hannu ya ɗauko daidai abin da ya faɗa, 100,000 nan, sai ya miƙa masa. Ya ce to abin da ya bashi mamaki na farko, da bawan Allah nan ya karɓi kuɗin nan, ya ce ko daga kai bai ya kalle ni ba. Yana karɓar su suka shiga hannunsa, kawai sai Allahu akbar, sai sa goshi a ƙasa. Sai da ya daɗe cikin sujada tukunna sannan ya ɗago. Ya ce da na ga ikon Allah, ya ce na gode, Allah saka da alkhairi. Sai ce ƙara maka man, sai ya ɗauko ƙarin kuɗin zai kashi, a bana buƙata, iya buƙata ta kenan. Ya ce kaji abu na biyu na mamaki. Sai ya zasa zai yi kamar wancan amir ɗin, shi ma ya ce da Allah ga lamban waya ta. Ya ce me zan yi da lamban ka? Ya ce me zan yi da lamban ka? Shi ma wannan bawan Allah ya ce da ya ga rasa, sai ce ga kati na da Allah ko nan gaba. Sai ce a kai na waya ka na kira, waya na kira ka zo ya zama ka wai Dangote mai amfanin ta tsakani da Allah zai daga. Amma Allah ya kira shi ba, ya ce ba waya na kira ba. Abinda nake so dai mu koma zuwa gare shi kan mu nisa da maganar mu shine alhissu. Kowa cikin mu yana gani ya sani. To wannan abu na biyu kenan. Alfitratu shine na uku, ko in ce na farko alhissu, na biyu alfitra, to na uku kuma shine at-tabi'a. Yanzu kowa a cikin munan da yaren da yake yare, kowane yare kake ji ko kake magana da shi ko ka san shi, ka tuno min kalma ɗaya da ba ta da ma'ana. Kalma ɗaya da ka santa ga ta akwai ta a yaren ka ba ta da ma'ana, babu ita. Duk wani yare ai ana sa suna ake suna a dama suna ake cewa, ana kiran abu ne da suna. To kuma babu yare a duniya kowanne yin shi da babu sunan Ubangiji a cikinsa. Me wanda yake gaya maka? Akwai shi, kuma ba wai akwai shi ba, ijma'in alma duk masu hankali ne cewa akwai Allah. Duk wani mai hankali ya sa akwai Allah, shi ya sanya hakkurma ya san da zai gwada maka Allah. Amma sai wani ya koma gefe cewa ka bashi hujja akwai Allah, kuma sai ka tsaya kana bata lokacinka. Mutum ya ce maka wai rana yake so ka tabbata masa ta fito, ko ya ce maka yanzu dare ne, ko kuma ka tsaya kana wahal da kanka wai kana bayanin wai dare ake yanzu. Ai duk wanda yake ya kai wani lokacin sai kai yanka da shi da wani kawai shikenan.
Eh, ƙwarai kuwa, da wane ne sai a zo aka zo aka wai ana so a gane sun samu hankali ko samu ba, likita ya shigo ciki sai ya zana ƙofa. Aka rufe ɗaki sai ya zana ƙofa, eh, alamar mukulli da handle. Sai suka suna ta kokawa shiga. Sai wani shi kadai shi ne ya koma gefe, shi ba ruwansa. Ya ce amma sha Allah wannan lafiyar sa kalau. Ka ce kai me yasa? Ya ce ai na riƙe mukullin yana hannuna. Shi mukullin ne a hannunsa na wannan ƙofar. To duk wanda yake cewa wai sai ka bashi hujja akwai Allah, kai ne ma kake bata lokacin, kake bata wannan, ka kai shi da wanau a bashi magani ya samu lafiya. Da haka as-samadu kenan. Mu kara gaba. Al-hayyul qayyum ya lamu ma bayna aydihim wa khalfahum ko wala yuhituna bi shay'in min ilmi illa bima sha. To sai karso ne zaka ɗauka zaka yi bayani a cikin minti 17 da suka saura ko 13. Amma dai mu ce ilimin Allah kawai. Shi ilimin Allah da ake cewa al'alimu shine cewa wanda ya san abin da ya faru. Ku kiyaye da kyau, lamu da ke faruwa da wanda zai faru. Akwai na huɗu? Ya san wanda ya faru da wanda ke faruwa da wanda zai faru. Akwai na huɗu? Akwai na huɗu? Akwai. Akwai. Dangane da mu gaba ɗaya ɗan adam iya abin da yake akwai kenan. Ya san inda kake kafin ka zo nan a taƙaice. Ya san me kake kana nan ko? Ya san inda zaka je in ka bar nan. To akwai na huɗu. Allah ya ce law kharaju fikum ma zadukum illa khabala. Da sun fita da abin da za su yi sun fitan. To ya san abin da bai faru ba ma da ya faru ya zai kasance. Kun gane wannan da kyau? Walakin kariha Allahum bi'athahum fathabbatahum wa qila qa'udu ma'al qa'idina. Ba na aka tsaya ba. Ɗaya gurin kuma idh hammat ta'ifatan minkum an tafshala wallahu waliyuhuma. Akwai wasu da sun so su koma da bayan, kamar wayancan da suka ki zuwa yaƙin Tabuka, su kuma wannan yaƙin Uhud ne ko? Da aka zo munafikai suka koma da baya, Allah baya son zuwa su ma kariha Allahum bi'athahum irin wannan ce. To amma akwai waɗanda kuma Allah yana son su, habbaba ilaihi wal imana wa zayyanahu fi qulubihim. Su kuma hammat an tafshala wallahu waliyuhuma, sai Allah ya hana su komawar. In ba gane wannan gwari gwari ba, Suratul Kahfi kissa ce guda uku gaba ɗayan su bayanin ilimin Allah ne, kuma da za mu karanta Suratul Kahfi mu gane ta, mu san waye Allah, wallahi sai ka rasa bakin gode masa. Kissar farko menene ita? Jirgin ruwa ko? Aka fasa shi, ƙarshe me ya faru? Alheri ko sharri? Amma a karan farko menene? Sharri. Ƙarshe a gane alkhairi ne. Kowa cikin manan tsakani da Allah, in zaka zauna kai tsam da ranka, ka san abin da ka neme shi, kai burinsa, ka rasa shi, amma kake gode Allah da baka samu ba, ko ba haka ba ne? Nawa ne sharri da yawa ya faru da kai, amma kai da kanka gane asa an karahu in takrahu shay'an wa khairul lakum, ka samu damuwa. Ina duba lokaci. Asa an takrahu shay'an huwa khairul lakum wa asa tuhibbu shay'an huwa sharrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. So wannan an gama da shi, dama wannan kowa yana ganin sa. Abin da yake sharri ne kai a ganinka, amma alkhairi ne Allah ya tabbatar maka da shi, kai da kanka kuma ka gani ka gane. To na biyu kuma kissar waye? Yaro. Shi kuma Annabi Musa da Khidir ko ya kashe shi. Amma me aka ce mana? Abawahu mu'minaini fa khashina an yuhqahuma tughyana wa kufra. Yaro ne ƙarami. Allah ya san da ya girma ba zai girma ba, Allah ya riga rubuta ajalinsa a wannan lokacin. Amma ya san da ya girma, shine karo na hudun da ba mu da shi. Allah ya san wannan da ya girma zai kafirci. Saboda rahama irin ta Allah da rahamaniya irin tasa da rabbaniya irin tasa, sai sa a kashe shi a yaro. Shi ya tsira ko bai tsira ba? Ya tsira. Iyayensa in ya girma ya kafirci za su bi shi. Kaga hadari ne gare su ko? Sai aka raba su da shi. Kaji biyu ko? Na uku kuma an yubdilahuma khairan minhu zakatan. Ba dai da suke so ba, to Allah zai ba su wanda ya fi shi alkhairi, aka ba su. Kaga sharri ne aka kaɗe musu, amma sun sani? Ba su sani ba. Kun gane magana? Sharri ne. Uwar da uban suna nan har su bar duniya suna takaicin an kashe musu ɗago, amma sharri ne Allah ya hana ka da shi, ya raba ka da shi, kai kake nan kana burinsa. Wai da wal insanu bi sharri du'a bil khair. Malamai suka ce daga ciki abin da yake faruwa kenan, ka dage kai ta roƙo, mota ce sai ka ci ajalinka, mulki ne shine halakarka, shine shiga wutanka, shine azabarka, dukiya ce da sauransu. Da haka ka bar wa Allah harkarsa. Na biyu kenan ko? Sharrin da aka kaɗe maka shi sharri ne a zahiri, amma alkhairi ne, ko ka sani ko baka sani. Mu da muka ji labari mun san ce alkhairi ne, amma ita bata sani ba. Nawa ne alkhairin da Allah ya mana ta hanyar sharrin da ya jarabe mu da shi? Kamar jaraba da ƴan uwa suka shiga a Maiduguri, jarabawa ce ba karama ba, amma bi idnillahi ta'ala muna musu kyawun fatan Allah ya ba su mafita, Allah kuma ya taimaka musu, muna fatan kuma ya zama alkhairi gare su daga baya. To amma wanda ya fi wannan ban mamaki shine na ƙarshen, wannan katangar da aka tada ko, kana tatahu kanzul lahuma wa kana abuhuma saliha. Kun san yaran nan sun girma kenan, za su girma ko?
Su samu dukiyarsu, tunda ba a samu sace musu dukiya ba. Amma tsakani da Allah, sun san me ya faru? Sun sani? Suna nan suna alfahari, babanmu ya ba mana dukiya. Ba san cewa sai da Annabi Khidir, a sai da Khidir da Annabi Musa suka zo suka tada wannan katangar, sannan aka tsere ta musu dukiyar ba. Dan Allah, a cikin muna akwai wanda ya san yawan sharrin da Allah ya kaɗe maka ba ka san da shi ba? To shi ya sanya sanin ilimin Allah da yaƙini da ilimin Allah da sanin waye Allah, sai ka sallama masa. Shi ya sanya wanda daga cikin magabata ya ce, ni in na roki Allah ya bani biyan buƙata ta, ina gode masa matuƙa. Amma in na roki Allah bai bani abin da na roƙa ba, ina gode masa ninkin abin da nake gode in ya bani. Saboda me? Zaɓin Allah ya fi mun ko zaɓi na ya fi mun? Ah, ba nan muka zaɓi Buhari ba? Misali ƙarami, kan mu je ko ina da nisa. Tsakani da Allah, ha kuka mun yi, mu roki Allah, muka gode ma Allah kuma muka gode azabarsa. To kuma matsalar shine ku gane wani abu. Misali na baku, kun yi dariya ko? Allah ya ce fa inna ma'al usri yusra. Sai muka ɗauka wa bayan wuya akwai daɗi. Haka ba shi yake cewa, ba haka ba ne. A cikin wuyar akwai daɗi. A lokacin ba har yanzu ba mu ba da kuɗi ya dawo ba. Tsakani da Allah, yanzu na tsaya gidan mai 1,100 na saya, naira 1,100. Lokacin ba har nawa ake sayarwa? Ashe inna ma'al usri, a cikin wannan wahala akwai sauƙi. Sai muka yi ta korafi kamar za mu sa Allah ya dole. Kuma yanzu ma cikin Tinubu din, da farko ba 600 da wani abu ba ne, yanzu 1,100. To mu ci gaba da yi. Ai to shi ne, ai ba ruwan Allah. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Shi yasa nace mu bata lokaci muna magana akan wani can tarkace wanda bai san kansa ba, yana buƙatar ya tafi da walau, mu bata lokaci. Amma ko a nan muka tsaya, akalla mun amfana, mun ƙara imani da sanin waye Allah. Shi yasa an ka tashi roƙon Allah, kawai ka bar masa. Ɗaya daga cikin magabata aka ce shi a mujabu da ana jin Sa'id ibn Musayyib ne, ya kasance ƙarshen rayuwarsa, ba shi ba, ɗaya daga cikin sahabbai ne wanda yake mujabu da ana manta Sa'ad bin Waqas, a wannan ba cikin sahabbai Sa'ad ne ko wannan Sa'ad ne. Lokacin da yake rayuwarsa, in ta kwake ko yaƙi yake, sai ce wallahi sai kai mana addu'a, an gama. Sai gashi ya makance. Dan sai ya ce, baba, to kuma ya kai haka? Ai kawai ka daga hannu kai addu'a. Ya ce wallahi ba zan yi wannan addu'ar, ba zan yi ta ba. Ce Allah ya zaba min makanta bayan manzo Allah ya ce mana wanda ya haƙuri da makanta aljanna zai shiga, sannan zaɓo wani abin daban. Ce wallahi wannan addu'ar ba ita ba, wata addu'a dai ka roƙa yi muku. To wannan shine sanin Allah da yarda da Allah da gaskata Allah da miƙa wuya zuwa gare shi. Da haka da in ka gane wannan, za a gane da Allah ke cewa wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha wa sami'a kursiyyuhu samawati wal ard. Ba sai mun yi dogon sharhi ba. Na ƙarshen da zai magana shine al-hafizu. Al-hafiz da al-latifu tare suke tafiya. Al-hafizu shine mai kariya, mai kiyayewa. Al-latifu, al-lutfu a larabci shine cimma buri, isar da alkhairi ta hanya mai bidikkatin wa khufiya, bidikkatin wa khufiya, cikin tausasawa, cikin wato abin da ido ma da wuya ya iya ganin sa, sannan a ɓoye. Wannan kuma kaka samu damuwa, ina timing ka'ida, ba na tsallaka lokacin wannan. Ko yanzu ka ce tsaya, tsayawa zan yi. Ba shi ai abin da ka faɗa ya isa, abin da kuma ya tsaura shi kenan. Al-latifu, in kana so ka gane al-latifu, karanta Alqur'ani. Da inda ka ji ana maganar ruwan sama, sai ka ji an ce inna Allah latif. In ana maganar rana da wata, ana maganar dare da wuni. Ku fahimci misali yanzu wutar NEPA. Yanzu ba nan muke cikin nan, misali in akan NEPA muke, in ta ɗauke ya me yake faruwa? Sai ka wata makanta ta yan sakonkuna ko? Yanzu dan Allah, inda rana haka take ɗaukewa, kake tunani? Wanda ya ce kai al-latifu kenan. Sai rana ta tafi, dare ya shigo, baka ma san an yi ba. Lokacin ka shigo wurin, kowa yana ganin ko ina. Yanzu kuwa sai ka haska totalan zaka gano wani wuri. Al-latifu kenan. Haka an gari ya waye fa, hankali. Yau da wal kamar zuwan NEPA rana take budewa, da mun makanci. Ba a maganan karo a traffic light, ba a maganan me, ba a maganan me. Al-latifu kenan. Suka ce al-lutfu shine da kasan kana zaune a cikin rana, inuwa ta zo ta same ka, zaka ji ta? Ba za ka ji, sai kawai kanka cikin inuwa. Kana cikin rana sai dare ya zo, kana cikin dare sai rana ta zo. To shine al-latifu. Shi yasa in baka san wannan baka koma iyayenmu, Allah gafarta musu, musu rahama, ba su da karatu irin namu, wallahi sun fi mu ilimi. Karatu kam lallai gashi nan muna da Google, Sheikh Google, amma ilimi iyayenmu sun fi. Shi yasa da an yi bala'i me ake cewa? Ya latifu 121 ko da tara, ka aje lissafin. Amma ya latifu me yasa suke kiranta? Domin duk wanda ya san al-latifu wallahi ba zai daina faɗanta ba koyaushe. Daga cikin misali ruwan sama. Ko kun san cewa a lokaci guda irin ruwan saman da ake sha na awa ɗaya, awa ɗaya da rabi, kun san irin ruwan da yake sauka a Kano? Lissafi ya nuna cewa nauyinsa ya fi girman Dala da Goron Dutse.
Ruwan da ke sauka cikin awa 1 ko rabin awa a cikin Kano, ba wai na kwana guda ba, awa 1, awa 1 da rabi in aka yi ana ruwan sama a Kano, yawan ruwan da ke sauka ya kai girman Dala da Goron Dutse ko ya fi. Yanzu dan girman Allah, har ma muna korafi ya jika ka ko? Kan kuma tafi a saman yana nufin jibalin ko fi hamiran min baradin. A saman fa kamar wannan yake, kamar dutse yake, amma saboda lutfi na Allah sai ya gutsutsura shi, sai ya sako da shi, in ya yawa ya zo a matsayin kankara, sai ya sauka, sai ya gama. Ba ma wannan bai tafi da gidaje, tafi da bishiyoyi, ta bishiya shekara ta 30, amma tsiran da zai amfane ka fa, shuka ce kwanan ta 3, amma ruwa ya zo ya wuce ya bata. Allatifu kenan. To shi allatifu ɗin nan shi ne kuma alhafizu. In ya tashi kare ka da ludufinsa yake kare ka. Auhana ila ummi Musa ko an ardihi fa idza khifti alaihi fa alqihi fil yam wala takhafi wala tahzani, la takhafi wala tahzani. Banda Allah zai faɗi wannan, a jefa yaro a teku fil yam, amma ce la takhafi wala tahzani inna raduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Allah kenan al-latifu. Da ya tashi kawo ƙarshen mulkin Fir'auna sai aka bashi kiwon da rairan wanda zai halaka shi. Duk dabara tasa ta ƙare. Al-latifu kenan al-hafizu, ya kare Annabi Musa, ya halaka Fir'auna. Abin da ya faru a Maiduguri dole ba za mu iya tashi a wannan wurin sai mun ambatansa. Ruwa ne ya balle ko? Ko kun san cewa dam ɗin da ya balle ya halaka su, mu ma akwai irinsa kusa da mu ko babu? Akwai ko? Ya sunansa? Tiga. A tunaninku an kwatanta da Tiga da wancan, wane foni? Tiga ya ninka shi 15 sau 15. It's less than 8% of wancan dam ɗin da ya balle. It's less than 8% na Tiga dam. Kai banda Alladifu Alhafizu da ya aje mana shi muke shan ruwa, ya aje mana shi muke kiwo, muke yin irrigation, in ya balle me kake tunanin zai faru? Kai ko a Maidugurin ka duba yadda ruwan ya yi ambaliya, amma adadin wanda ake cewa sun mutu mutuwa mutum nawa ne? Alhafizu kenan, mai karewa, mai kiyayewa, mai yin abinsa cikin lutufi da rahamarsa da jin kai. Kamar yadda na faɗa, yanayin lokaci da aka bayar ba zai ba da dama a faɗaɗa bayani ba, amma dai al-isharatu takfil labib, suna cewa ɗan alama an kai ga mai hankali ta ishe shi. Abin da muka faɗa dai Allah sabaki da shi da muka kusura alafi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai a kare ka'ida kuma.
Masha Allah, masha Allah. Wato ta ɗan uwa da ya ce a ƙara, sai ka ji dama ka a tashi, saboda abubuwan duk kowa yana da irin wayannan. Kowa ya zauna zai iya ba da misalai na irin yadda ya ga aikin Allah subhanahu wataala a rayuwarsa kai tsaye. Shi sa yanda malai ya fara ba magana ce ta wai a saurari wayancan wayanda suke shirmammun ba, ana ta ce musu ai kun ce kaza, to ba haka ba ne, kaza ne. Babu abin da ya kai abin da kai ka san shi hissiyan, kamar yadda malai ya kawo su, da wanda yake na fitra, da wanda yake na tabi'a, da wanda yake na his. Kana ji cewa kai abin ya faru da kai, ba wani misali da za a baka da yafi wannan. Kuma abin da ya fi komai shine addu'a. Kamar yadda Annabi sallallahu ya koyar da mu, kaka duk wannan abubuwan da ake yanzu da za a zo na ai ta warware maka shubuhohin nan dukkan, in Allah bai kaddara maka imanin ba, ba zai amfani ba. Ma tughnil ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun. Ga aya nan, walau anna nazzalna alaihim, yani walau anna nazzalna ilaihim, ya ne wancan aya, wa kallamahumul mauta wa hasharna alaihim kulla shay'in qibla ma kanu liyu'minu illa an yasha Allah. So abin da yafi komai shine addu'an nan ta thabati da ƙarin abin nan ainihin wato tawfiki. Muna kuma roƙon Allah ya sa mana wannan daɗin imanin da malam ya faɗa, dan wallahi ba abin da ya kai shi wannan daɗin lazzatul iman. In kana da ita malam, babu abin da ya kai shi a duniya. Shine Ibnu Taymiyya ya cewa muna da wani abu da ƴaƴan sarakuna sun san shi, sun san muna da shi, lajadaluna alai, sai sun yaƙe mu sun da takubba, saboda wani abu ne da ba wanda ya same shi sai wanda ya kai wannan matakin auren Allah. Allah ya samu a cikin su. A gurguje saboda lokaci za mu kai ga ɗayan babban malamin. Yau 'yan ayagi sun kwashe majalisin, da malam professor wanda zai mana magana a ta ƙarshe, da kuma professor Dr. Engineer Malam Ayagi na gefen Malam Bashir, Malam Hadi Ayagi. Duka su biyu 'yan ayagi ne, masha Allah. Kuma dukansu a to lallai to ayagin an gama gaba ɗaya. To za mu kai gare shi, malam dan ƙara tufa mana wani albarkacin bakinsa akan shi wannan maudu'in insha Allah. Ɗa ne kamar yadda aka sani ga wannan babban mutum da aka yi a jihar Kano, wanda ba za a taɓa manta da shi ba.
Kwamishinan ilimi a lokacinsa, kuma malamanmu suna ba mu labari da iyayenmu irin gudunmawar da yawa addinin Musulunci. Allah ya gafarta masa, wato Professor Ibrahim Ayagi, insha Allah. So ga malam zai tattauna gare mu a nan ɗan daƙiƙa 10, insha Allah.
Abokina, ɗan uwana, aminina, Injiniya Bashir ya faɗa, amma abubuwa kaɗan zan faɗa, zan yi ƙoƙarin faɗa cikin minti 10 da sauri. Wato ya fara da wata magana, a maganar ya yi ta ne akan cewa shi abin da shi ainihin ilimi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, akwai inda ake samo shi. Wannan a ina ne ake samo shi? A Ƙur'ani ake samo shi. So in Bature ya zo ya kawo mana wani abu wai atheism da yake nuna cewa ai babu Allah Subhanahu wa Ta'ala, abin da yasa muke da matsala da wannan kuma muke fadawa cikin wannan tarkon ba wani abu bane, saboda ba mu da access, ba mu da hanyar samun wannan ilimin. Baran ba ku labari a taƙaice. Akwai labarurruka da sauri. Shekaru da yawa da suka wuce, wata rana na je sallah magariba tun ta same ni a BUK Old Site ko El Mosque ne somewhere. Sai da na je, sai kamar mutane 200 ne a ciki. And da aka tada sallah, sai limamin ya dai sallah magariba da ya idar, sai na ce zan ɗan yi 'yan nasiha. To ni ma watakila nan saboda ina da tunanin ne na yi wannan maganar. Da na tashi sai na tambaye su, wajen mutane 200 a cikin masallacin, sai na ce ina so do Allah do Annabi kowa ya gaya min a nan, da liman ya karanta suratul, da ya karatun sallar raka'a ta farko, wace sura ya karanta? Wace sura liman ya karanta? A cikin masallaci 200 nan ni kaɗai ne na ce muku, watakila ni ma dan na yi tunanin abin ne na tuna. Duk masallacin ba wanda ya tuna wace sura ya karanta, har limamin. Har limamin bai san me ya karanta ba. A raka'a ta biyu, limamin da mutane biyu ko uku suka tuna me aka faɗa, amma ta farko ba wanda ya tuna sai ni, ni ma ɗin dan watakila. Saboda haka, me yasa yake faruwa haka? Saboda a taƙaice, duk wanda ya zo ya ce zai karatu, in ka tada sallah, yawanci inda muke samun ilimin Allah Subhanahu wataala ba mu san yaren ba. Ai injiniya ya fara wannan maganar ko? Inda nake koyarwa, nakan samu ɗalibai 200, 300, 400. Shine labari na biyu. An kowace semester, ko yaushe aka dawo, ɗaya daga cikin abin da nake tambayar su muna ciki, sai in ce musu, sai in ɗauke magana, sai in ce, su waye a cikinmu nan suka iya karatun Fatiha? Su waye suka iya Fatiha? An sai kowa ka gaina a malam mu ɗin Fatihar, kamar na ina neman tozarta su ko in nuna musu wani abu. Sai in ce, to a cikin ku nan waye zai iya fassara min suratul Fatiha a kowanne irin yare ne? Wallahi ya tunawa ta, a cikin yara 300, 400, sai gaba a wuce ɗaya ko biyu. Wani ya fara da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, dukkan yabo. Me ake nufi da hamd? Yabo. Me ake nufi da hamd? Me ake nufi da rabb? Me ake nufi da alamin? Me ake duk wannan? Wallahi sai ga mutane biyu uku ne a cikin yara 400. Kowane semester ne haka nake samu. Menene matsalar? Saboda ba a san yaren ba. Wani abu da muke yi yanzu na biyu kenan. Na uku, a yanzu a cikin nan kowaye dai zai musulunta, yadda injiniya mala yake maganar zancen mutum ya samu halawar iman ko, sai a ce ai kullum muka zo kiran aka zo za a tada sallah, za a ce Allahu akbar. Wannan to sau nawa muke zuwa mu duba mu gani to me Allah ya mana na shari'a? To an gane matsalar? So saboda haka in mutum ya zo ya ce la ilaha illallah, me ake nufi da ilah? Ba a sani ba. Wannan abin da khutbatul hajja da ake yi in za a tada sallah, sallar Juma'a, akwai lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wanda ya zo zai magana, yake tambaya Annabi sallallahu alaihi abubuwa, sai ya ce kawai abin da ya zauna sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai ya fara innal hamdalillah nahmadahu wa nasta'inu, sai mutum jikinsa ya fara abin nan, ya fara tsima. Yana gama khutbatul hajja wanda ake mana anan fa a sallar Juma'a, sai ya ce ya isa, ya isa, ya ashhadu an la ilaha illallah. Saboda me? Saboda magana ce mai ma'ana.
Wannan khutbatul hajja din cikin ta kadai ya isa ya karɓi shahada. Amma mun saba yanzu in liman ya zo zai huɗuba sai ya ce innal hamdalillah, a zuciyarka kana ce ya gama ya fito da maganar da zai yi.
To da ba magana ba ce.
Me yasa yake faruwa? Saboda ba mu san me ake faɗa ba. A yanzu survey da nake yi, mutane da yawa, kuma dukkanmu mu tambayi kanmu, in ka ce la ilaha illallah, me ake nufi da ilaha? Ilaha ɗin nan me ake nufi? Za ka ga akasarin balle matasa 'yan boko ba wanda yake fahimta me ake nufi da ilaha ɗin. Kun san me yasa duk wanda yake faruwa? Saboda ba mu fahimci yaren ba. Kuma yadda malam ya faɗa, babban kuskure ne ka tashi ka ce ai abin da yasa saboda ban iya larabci ba shi yasa. To dan Allah dan annabi, turancin da muka iya fa, in ka ji injiniya yana magana baya yin minti 5 sai ya jeho ta turancin, saboda haka aka taso. Da ka fara magana, dama abin da ya faru wallahi just because I was doing kaza, a'a, daga ka fara magana, ni dai na sani akan karan kaina, saboda dan boko ne tsantsa tsakani da Allah, a cire son zuciya ko, amma na san cewa in na zauna, dan na gan ku ne haka nake ta ƙoƙarin kawo Hausa da ku san cewa eh ba Haushan ne, amma turanci a cikin jinin mu yake. Ya za a yi, me dalilin mu da ya sa ba mu iya larabcin nan ba? Iyaka dan wannan. To wallahi in ba mu iya larabcin ba, ba za mu taɓa fahimtar Allah subhanahu wataala ba, saboda duk fassarar da za a yi maka, kowace irin fassara ce. Wata mata ba Yahudiya ta ce duk inda zuwa ce ta Qur'ani take karantawa, to ta iya larabcin, sai ta karanta suratul Fatiha, ta ce matsalarta da fassara Qur'ani shine tana ƙara sa kalamu da za ta fassara yaren, ma'ana tana ƙara ɓacewa. A taƙaice ta ce Ƙur'ani ne kaɗai da larabci, ko me ka karanta na fassara inuwar Ƙur'anin ce ba Ƙur'anin ba. So in muna so mu gane sai mun koyi larabcin. To wani littafi da nake karanta aka gaya mana cewa ɗaya daga cikin abin da dukkan mu za ga da mu da 'ya'yanmu da iyayen jikokinmu duka kowa za ga cewa turanci muke yi, saboda 1884, shekara 100 da wajen 40 da suka wuce, lokacin ana wani abu ke da kira Scrabble for Africa, da turawa suka zo. Ɗaya daga cikin wani, akwai wani prime minister ana kiransa Edward Gladstone, four time prime minister, ya yi prime minister huɗu a Ingila. Abin da ya ce cewa ya musulmi ba za ku taɓa nasara a kansu ba har sai kun zare wannan larabcin daga jikinsu, sai kun zare Ƙur'ani daga jikinsu kai. Amma sun sani cewa Ƙur'ani yana ƙwaƙwalwa, yana ciki, yana ko ina, ba za a zare shi ba. Sai suka yi shawara cewa ya za a yi a zare yaran, shine aka zare mana yare. In kun duba rubutun su Usman bin Fodio da sauransu malaman nan ko, za ku duk da ajami ne ake yi. Amma mu ko an zo an rubuta, in ka zauna spelling ɗin ba abin da in ka bani kaka kaka in ta rubuta ai the boy is kaza waye in tai. Amma in ka ta mai larabci na dinga hada madi, mudari, amri, ina ta abin. Saboda me? Saboda ba mu damu mu koya ba. Sannan muna gama secondary school kuma dukkan na taɓa in ƙara lalacewa yayi. Da wuya ka samu mutumin da za ku zo kowa yana cika engineering, medicine, waye waye waye, da wuya ka samu wani ya ce maka so nake in je in yi Islamic studies. Ko biyu ke ka je, a yi haƙuri mutanen biyu ke, ko biyu ke ka je, in ka je Islamic studies department kaga ɗaliban, kai ka san a ruɗe suke. Saboda me? Saboda ana yi ne dai, astaghfirullah. Amma abu ne wanda masu ƙwaƙwalwa, masu fahimta kamata su shiga karatun addinin musulunci, su fahimta, su fito mana da fatawa da ba sani ba, abubuwa kala kala. Amma da yawanci wallahi abun kunya ne. An fi so me kake? A engineering, medicine, waye waye, duka ma ai gashi nan engineer ne. To in ni da abin da zan ce mana a taƙaice, do Allah do annabi, yan uwa maza da mata, manya da yara, kowa da kowa, do Allah ba mu da uzurin ba mu koyi larabci ba. Mu je mu koyi larabcin nan don mu fahimci Allah subhanahu wa ta'ala, don ya zama babu wanda zai zo ya gaya maka cewa wai ai babu Allah. Su kansu turawan sun gane. To last step da zan gaya muku cewa 'yan boko da yawa, ku je ku duba irin su Discovery Institute, turawa ne, Christians ne ma da yawansu, amma suna nan suna ganowa cewa Allah nan fa ƙarya ake a ce babu shi. So a dinga duba wayannan abubuwa, dan in a zuciyarka ka taso da boko tsantsansa cewa ba Allah, to gaskiya akwai problem. Allah ya kiyaye mu. Duk inda aka yi kuskure Allah ya gafarta mana, inda muka fahimta Allah ya ƙara shirye da mu. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.